Bismillahirrahmanirrahim. Aljani ya taka wuta. Babi na 12. Budurwar ta nemi guri ta zauna. Ƙamshin turarenta sai safa da marwa yake tsakanin iskar da ke ɗakin zuwa ga hancin Nuruddini. Nuruddini kenan. Shi ne abin da ya fara fitowa daga bakinta. Sannun ki dai malama, ke nake sauraro. Me ke tafe da ke? Kin san ba ni da lokaci kamar yacce kika gani a waje. Duk ni ake jira, gashi kuma kowanne lokaci daga yanzu amaryata za ta ƙaraso. Budurwar ta dube shi a yatsune ta ce, "Wato kenan amaryarka ta fi ni ko?" Nuruddini ya dube ta cikin mamaki ya ce, "Malama, ban fahimce ki ba, me kike son faɗa ne?" Kin ga, don Allah kada ki yi min wasa, idan su Badawiya ne suka aiko ki, ki bar wasa, don Allah ki faɗi saƙonki. Kin ga yanzu matsalar wutar nan ta sa duk mun makara da liyafar mu, ga kuma dare ya fara yi. Budurwar ta sake duban sa sama da ƙasa ta ce, "Nuruddini, ka bani mamaki. Na ɗauka wallahi ko me na zama za ka iya gane ni." Nuruddini ya ji gabansa ya faɗi ras, bai san dalilin hakan ba. "Har yanzu dai baka gane ni ba?" Ta sake tambaya. "Wallahi ban gane ki ba." Budurwar ta haɗa fuska ta ce, "Ba abin mamaki ba ne don ka manta da abar ƙaunarka cikin wata 3 kacal. Mayaudari. To ni ce Amal." Kusan tsawon mintuna 2 Nuruddini na nan tsaye yana kallon ta cikin kaɗuwa. Da farko sai da jikinsa ya ɗauki ɗumi. Sannan daga baya sa'ar da gumi ya fara wanke masa fuska, sai ya ji wani matsanancin sanyi ya fara shiga ƙashi da ɓargonsa. "Amal ke ce?" Nuruddini ya tambaya baki buɗe, ba wai tsoronta ne ya sa shi gumi ba, sai irin kyawun da ta ƙara wa kanta. "Ni ce Amal, wacce ka yaudara. Baka san idan na ga dama ina iya yin fin haka kyawu ba?" "Na ga alama," Nuruddini ya ce yana girgiza kai, har yanzu cikin kaɗuwa. A tsohon watanni 3 da suka shuɗe, Nuruddini sam-sam ma ya manta da Amal, ko tunaninta ba ya yi, ba don komai ba kuwa sai don abu biyu. Na farko dai saboda irin tsananin so da ƙaunar da Badawiya ke nuna masa, kuma kusan ko da yaushe suna tare, barci ne kawai ke raba su. Na biyu kuma tun sa'ar da suka rabu da Amal bata ƙara zuwa masa irin hirar nan ba da suka saba ta cikin mafarki. Nuruddini ya yi mamakin abin da ya sa ta ɗauke masa ƙafa, bayan sai da ta yi masa alƙawarin za tana zuwa masa a cikin mafarki. To, Nuruddini, yau wata 3 kenan, alƙawari kuma ya cika.
Ga shi kuma na ga kamar na yi rashin sa'ar zuwa, don na bayyana a ranar bikinka. Ban sani ba ko mu biyun za ka aura, ta ce tana dubansa cikin ƙunar rai. Nuruddini ya muskuta ya dube ta ya ce, "Amal, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, aurenmu ba shi yiwuwa." Amal ta dafa ƙirji duk kuwa da cewa daman tana tsammanin hakan daga gare shi, amma ba ta taɓa tsammanin zai sanar da ita kai tsaye ba. Kalma mafi muni kenan da ta taɓa ji a rayuwarta. "Don me ka ce haka?" Ta tambaya bakinta na rawa. Ga mamakin Nuruddini sai ya ga hawaye ya fara zuba daga idanuwanta shar-shar kamar mutum. "Ki bar kuka Amal, domin ba zai yi miki amfanin komai ba. Aikin gama ya riga ya gama. Ki sani cewa so ba sayensa da dukiya ko kyau. Da a ce ana sayensa da kyau ko dukiya da duk duniya ba ni da wacce zan aura sai ke. To amma so daban yake. Haƙiƙa Badawiya ta shiga raina. Sai dai in ce ki yi haƙuri. Na san kin fi ta kyau, amma kin san cewa kyau kyau ne. Amma kyawun da so ke ƙirƙira a zuciyar ɗan adam ya fi kowanne tasiri." Nuruddini ya shiru yana duban ta. Amal bata ce komai ba. Ta yi tagumi tana zubar da hawaye. "Ki yi haƙuri Amal, na san kin yi min mutuncin da zan daɗe ban manta da shi ba. Haka nan ke ma kin san na yi ƙoƙari tun da ma har na yarda na fara soyayyar da wata halitta da ba irin tawa ba. Kuma." Amal ta katse shi ta hanyar ɗaga masa hannunta. "Ya isa haka, mayaudarin banza maci amana, wanda bai san darajar alƙawari ba. Ka tuna fa abin da nake yi maka da kuma alƙawarin da ka ɗauka a gurin iyayena. Amma yanzu abin da za ka saka min da shi kenan?" Ta dafa ƙirji tana zubar da hawaye cikin shashshekar kuka. "Eh Nuruddini, abin da za ka saka min da shi kenan? Ka tuna fa, saboda kai duk na ƙi 'yan uwana aljanu na maƙale maka, kuma ka san duk masoyana 'ya'yan sarakuna ne. Ka tuna irin taimakon da na yi maka tun daga kan kuɗi har zuwa karatunka. Haba Nuruddini, ka tuna fa, wallahi ƙaunarka nake yi." Ba ta ƙarasa ba sai ta fashe da kuka. Nuruddini ya dube ta cikin takaici ya ce, "Mene ne to na goranta min abin da kika yi? In dan kuɗin da kike bani ne, daga yau ki riƙe kayanki. Idan na sa hannuna a aljihu kada na ji komai sai ƙarfuna na. Na faɗa miki so ba a sayen sa da kuɗi." "To na ji Nuruddini," Amal ta ce, sannan lokaci guda ta miƙe tsaye ta riƙe tsantsa ta dube shi duba ido da ido, ta ce cikin kakkausar murya.
Ka kasa cika alƙawari, na kuma faɗa ma daman idan ka karya min alƙawari duk abin da ya same ka kada ka zargi kowa sai kanka. Bari ka ji, in faɗa maka Nuruddini. Na rantse da girman mulkin mahaifina baka isa ka auri Badawiyya ba. Idan ma an ɗaura muku auren to wallahi baka isa ka tare a ɗakinta ba, ka ji ko? Ta ce da shi cikin ƙaraji. Baki isa ba. Ina neman tsari da ke shaiɗaniya. Nuruddini ya ce da ita shi ma a fusace. Lallai Nuruddini idanuwanka sun bushe. Ta faɗa tana girgiza kai. Zan baka dama ta ƙarshe. Ka fita yanzun nan ka ce da ita ka sake ta saki uku. Ka ce ka fasa auren, idan kuma ba haka ba Nuruddini sai ka gwammace da ma ba a halicce ka ba. Amsa kuwar kakkausar kalmar ta ta daki dodon kunnen Nuruddini, wanda shi ma ya ce a fusace, "Af, dama irin son da kike yi min kenan? Daga so kuma kin fara barazanar bogi da tsoratar da ni? To bari ki ji Amal, na daɗe ina ta tunanin abin da ake kira wai shi tsoro, amma har yanzu Allah bai sa na san shi ba. Don haka nake son ki gane cewar ƙaryarki ta sha ƙarya, kurwa ta kur, na ci biredi na yaga leda. Aure ni da Badawiyya ya tabbata. Tsoro kuwa ni abu uku kawai nake tsoro," ya ce da ita. Kana ya ɗaga 'yan yatsunsa guda uku sama ya ce, "Allah shi nake tsoro da farko, sai tsufa sai kuma talauci." Ya miƙe tsaye. Kin gani zan fice, sai kuma a yi gaba a nemi wani mai dogon hancin kamar karas ba ni ba. Yana faɗin haka sai ya nufi ƙofar ɗakin cikin sauri. Ya kama kenan zai buɗe sai ya ji an ƙyalƙyale da wata irin mahaukaciyar dariya mai kama da sautin muryar jaki. "Ƙaryarka ta sha ƙarya mayaudari," muryar ta faɗa. Ha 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 ha. Nuruddini ya waigo a firgice. Nan da nan sai ya ga kyakkyawar fuskar Amal ta fara lotsewa tana zamewa, ta koma kamar mulmulallen dutse. A hankali kuma sai zaƙo-zaƙon farantanta suka fara zazzagowa daga cikin kyawawan yatsun budurwar Amal. Cikin minti guda ta rikiɗe ta koma masa tamkar ranar da suka fara haɗuwa da ita. "Ƙaryarka mayaudari," muryar ta sake fashewa da mummunar dariya. Sannan sai wani farin hayaƙi ya turnuƙe ɗakin. Nuruddini na tsaye cikin kaɗuwa sai kawai ya ji ƙafafuwansa sun kasa ɗaukarsa. Lokaci guda ya ji duk sun yi yaushi, sun koma kamar tsumma. Nan take ya faɗi ƙasa sakayau ba nauyi. Ba a daɗe ba sai hannuwansa suka fara shanyewa a hankali a hankali har suka koma 'yan siri-siri, babu ƙwari, sun yi yaushi kamar lawashin albasa. Wata kumfa-kumfa sai fita take daga bakinsa. Sannan kuma sai ya fara fitsari da kashi a kwance a take a gurin.
Farin hayaƙin ya yaye ɗakin ya zama wayam. Babu ɗuriyar Amal, haka nan kuma babu hayaƙin. Sai ɗan sauran kututturen ɗan abin da ya rage a jikin Nuruddini da ke nannaɗe. A daidai lokacin da duk wannan ke faruwa sai aka ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Badawiya amarya ce ta gaji da jira, domin tuni sun ƙaraso.
Aka ce da ita mijinta suna ganawa da wata mace, shi ne to ta biyo sawunsa. Ko da Badawiya ta leƙa sai ta ce, "Nuru darling, a ina kake ne? Duk nan fa kai muke jira, ya mallaki na." Nuruddini ya ji ta, amma ba zai taɓa iya amsa mata ba. Da farko har ga Allah hankalin Badawiya bai kai ga inda Nuruddini yake ba, domin abin da take tsammanin ta gani shi ne Nuruddini tsaye sanye da kyawawan kayansa na angwanci, tare da budurwar da aka ce suna ganawa. Don haka ko da Badawiya ta sake matsawa cikin ɗakin, sai ta daɗa cewa, "Nuru darling, fito mana nawa." Akwai alamun murmushi a kan fuskarta. Shiru ta sake gaishe da kunnuwanta bai amsa mata ba. Mamaki ya rufe ta, domin tabbas an ce Nura na cikin ɗakin tare da wata budurwa. Hakanan ta yi imani da cewa in har Nura yana cikin ɗakin, babu yacce za a yi ta kira har sau biyu bai amsa mata ba. Lallai kam baya ɗakin. Badawiya ta daɗa nanatawa a zuciyarta. Ta tuna wata rana da Nuruddini darling ɗinta ke cewa da ita, "Badawiya, duk duniya ban taɓa ganin mace da nake fahimta kamar ki ba." "Me kake nufi?" Ta tambaye shi cikin shagwaɓa. Nuruddini ya ce, "Abin da nake nufi shi ne, ko inuwarki na gani Badawiya zan iya gane ki, ko motsin sautin tafiyarki na ji a bayana zan iya gane cewa ke ce ba tare da na juya ba. Ke bari ma ta wannan, hatta numfashi idan aka yi a bayana in dai ke ce sai na gane, domin ba idanuwana ba ne kawai ke iya ganin ki Badawiya. Haƙiƙa duk wani sashe na jikina ganin ki yake yi, musamman ma zuciyata." Wannan tunani shi ya daɗa sa Badawiya ta sakankance cewa Nuruddini baya ɗakin. Wata zuciya ta ce da ita, "Fita ki nemi mijinki a waje." Badawiya ta yi kamar ta juya ta bar ɗakin. To amma sai ta ji a jikinta kamar kallonta ake cikin ɗakin. Duhun da ke ɗakin ya fara damun Badawiya.
Domin ɗakin da take tsaye a ciki shi kaɗai ne ba shi da ƙwan wuta. Daman ba wata tsiya ba ce a cikin ɗakin, kilishi ne kawai shimfiɗe da kujeru ƙanana guda biyu. Tuni daman Badawiyya ta sanar da mahaifinta cewa gidan nan fa ya yi musu girma, ita da mijinta Nuraddini, domin ɗakuna sun yi yawa a ciki. Badawiyya na san dai tsaye tana son ta juya, amma tsigar jikinta sai wani yar-yar take yi. Nuraddini, ta sake kiran sunan cikin wata rauranar murya. Shiru, ta daɗa gaishe da kunnenta. Wani sassanyar gumi ya fara tsartuwa a gefen fuskarta. Badawiyya ta yi sauri ta sa bayan hannunta ta ɗan share. Babu abin da ta tsana irin a ce ta yi kwalliya, amma gumi ya fara ƙoƙarin ɓata mata kwalliyar. Musamman ma wannan rana da ta shafe sama da sa'o'i 2 gaban madubi, tana shafe-shafe da goge-goge, duk don mijinta Nuraddini. Idanun Badawiyya sun fara sabawa da duhun ɗakin, hakan ita ta sa ta fara hangen duhu-duhun wani abu kamar ƙullin kayan wanki daga can ƙuryar ɗaki. Abu na farko da ta fara tunani shi ne, ta nemi inda makunnin lantarkin ɗakin yake. Duk da dai a iya saninta har lokacin da suka zo duba tsarin gidan, ita da Nuraddini, ɗakin yana ɗaya daga cikin ɗakunan da ba su da ƙwan lantarki. Amma ta san tun shekaran jiya mahaifinta ya turo ma'aikata domin su sa duk wani abu da babu shi a gidan. Wannan shi ya sa Badawiyya ta daɗa matsawa kaɗan jikin bango, ta fara laluben makunnar lantarkin ɗakin. A daidai lokacin da hannunta ya taɓo makunnar wutar lantarkin ne, to ta ji ƙafarta ta zunguri wani abu. Gabanta ya faɗi ras. Abin da ta zungura ya so ya yi mata kama da jikin mutum. Badawiyya ta yi tsaye nan sororo, hannunta a kan makunnin wutar. Tsawon daƙiƙu tana nan tsaye zuciyarta na halbawa. Daga inda take tsaye tana iya jiyo hayaniyar samari da 'yan mata da ke ta shagali da sowa a farfajiyar gidan. Ba zato ba tsammani sai ta ji kamar abin da ta tunkuɗa ɗin da ƙafarta ya ɗan motsa. Badawiyya ta ji kamar ta saki fitsari a wando saboda kaɗuwa. Katsam kuma sai ta ji an fara wani irin gurnani marar daɗin ji. Gurnanin ya so ya yi kama da na namun daji. Hantar cikinta ta kaɗa.
Na shiga uku, Badawiyya ta ce gami da riƙe numfashi. Cikin gaggawa ta yi niyyar ja da baya domin ficewa daga ɗakin. Rabon sai ta yi mummunan gani. Sai ɗan yatsanta ya janyo makunnin ƙwan lantarkin ba tare da ta sani ba. Nan da nan ɗakin ya gauraye da haske. Da farko Badawiyya ba ta ga komai ba, har sai bayan daƙiƙu 3 sa'ar da idanuwanta suka saba da hasken, sannan ta lura da ɗan sauran abin da ya rage na daga masoyinta Nuraddini. Ɗan tsurut a cikin babbar rigar, ƙafa a shanye, hannu a shanye. Kyakkyawar fuskar da ganinta kan jefa Badawiyya cikin nishaɗi da farin ciki duk ta yaƙune kamar motsatsen lemon tsami. Haƙoransa sun fito sarari gayau da su, babu kyawun gani. Sun yi reras da su a cikin bakinsa, kamar gonar ƙasusuwa. Kan ya yi ƙato tim kamar ɗan tulu, idanun sun zazzaro waje gwara-gwara, kamar idanun kwaɗo. In ban da agogon da ke ɗaure a shanyayyen hannunsa wanda ya nuna mata a daren jiya ya ce da shi zai je wajen shagalin bikinsu, da har abada Badawiyya ba za ta taɓa imani cewa wannan shanyayyar halittar mai kamar aljani a matsayin Nuraddini ɗinta ba. To masu saurare.